Zuwa 14 ga watan March, ita ce Pi Day kenan. Muna sa ran wannan zai faru insha Allah rabbi. Kuma ana da abubuwa masu yawan gaske wanda aka samu, wani ma sai an bayyana mutum zai yi mamaki da irin sabon abin da aka zo da shi. Kuma za a ƙara sakin mass KYC sosai, za a ƙara verifying ɗin mutane. Amma to, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Pi. Na dawo a matsayin ɗan Pi ɗina kenan a yanzu. So far dai a yanzu, inda na sani ne akan kaina shine inda ake gidan abincin nan dai still, sai kuma sauran wurare da muke samun labari akwai masu magunguna, chemist, wayansu suna karɓa, amma wannan a price ɗin da mutum ya ƙayyade wa kanshi, tunda ba a samu standard price ba. Sannan akwai masu Islamic chemist, musamman a wasu wannan Kashful Alil, suna karɓar Pi ɗin a matsayin biyan kuɗin magani idan mutum ya je ya anshi magani a wurinsu, wadda ma ina jin na musu talla a sauran fina-finai da ake yi nasu da yake saka tallan shi. To akwai wannan shi ma na sani. Sannan akwai waɗanda a nan ɗin akwai group group da ake yi na WhatsApp, wadda indai mutum yana bibiyan mu ya san cewa akwai wannan group ɗin, Great Hamza Shawan Ambassador Group. Ana saka kayan sakawa, ana saka wayoyi, ana saka takalma, ana saka huluna da duk irin abin da mutum yake buƙata na rayuwa ana sakawa. Ka je private ku yi ƙa'ida da mutum cewa akan nawa nawa zai karɓi duk Pi ɗinka guda ɗaya, ya gaya maka, ka yadda ka gaya masa, ya ce to guda kaza zaka turo masa, kuma za a turo ma kayanka har garinku. Wannan mun gani an yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sannan kuma akwai wanda suke siya da kuɗi, za a yi ciniki gwargwadon yadda ka bashi kima da daraja a wurinka, za ka faɗa duk guda ɗaya za ka siya shi a naira kaza, za a yi lissafi, za a tura ma kuɗinka account, kai kuma za ka tura Pi. Eh, shi har yanzu gaskiya ba abu ne na kamar shi Satoshi ba. Shi Satoshi liquidity za a saka mar, ma'ana coins ne wanda za a yi backing ɗinsa da wani kuɗin. Amma shi Pi, kamar yadda na gaya ma tun a farkon firanmu a wancan lokacin, cewa kuɗi ne mai zaman kansa, wadda a yanzu ƙadamin da ake kai ana hackathons ne. Duk wanda ya san menene hackathons ya san wani gagarumin abu ne wadda ake yin sa, ba kowa ne ya isa ma yake yi ba, saboda baje kolin fasaha ne.
Kamar Yawa gasar gwajin basira da fasaha.
Eh, Gasar baje kolin fasaha ce ake yin ta kuma a Silicon Valley, Center of Innovation ta America, a can ake yin shi. Ranar farko da suka kaddamar da shi, na farko da aka fara yi shine a shekarar 2021, ita ce aka gama ta 30 September. Suka fitar da result, aka samu kamfanona guda 10, akwai Spy Chain Mall, akwai Pi Bata da sauransu. Amma wannan karan ranar farko da aka buɗe registration sai da aka samu competitors sama da guda 1,800 da wani abu. Sati ɗaya da suka wuce kuma akwai sama da mutum 4,800 da wani abu. Kuma za a ɗau kwana 50 ne ana yi, sai a ƙarshen watan nan za a gama, 28 ga watan Fabrairu za a gama wannan hackathon ɗin. Kuma muna sa ran za su saki result ɗin sakamakon abin da aka samu zuwa 14 ga watan March, ita ce Pi Day kenan. Muna sa ran wannan zai faru insha Allah rabbi. Kuma ana da abubuwa masu yawan gaske wanda aka samu, wani ma sai an bayyana mutum zai yi mamaki da irin sabon abin da aka zo da shi. Kuma za a ƙara sakin mass KYC sosai, za a ƙara verifying ɗin mutane. Amma ranar da zai shiga exchanges, to wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ne ya bar ma kansa sani, tunda sun gaya mana suka ce za a fara ko 14 March ranar Pi Day ko kuma second Pi Day 2, ana shine 6 ga watan July kenan, ko kuma later. To wannan later din suka ɗauka, akan ta ake gina project din har a yanzu. Ba a san yaushe zai zo kuma ya shiga sauran exchanges a fara amfani da shi a matsayin kamar irin wancan sauran coins ɗin ba.